أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 124. A wancan karatunmu na baya an samu kuskure wajen lissafi, an ce na 222, na 123 ne, wannan kuma da huɗu. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara wanda muka tsaya akan aya ta 181, za mu tashi kan aya ta 182. A gabanin mu shiga karatu, kamar yadda za ku iya tunawa, karatunmu na ƙarshe mun nemi taimakon wasu ayyuka guda biyu. Akwai ayyuka na kantoci na littattafai da muka samu da wani bawan Allah ya aiko mana su kimanin katan 125, wace suna buƙatar kantoci da za a ɗora su a kai. Sai kuma aikin ɗakin ɗaukan karatuttuka na hoto ko kuma na murya, wato studio, wanda mun fara shi shekaru da suka wuce, Allah bai sa an kammala ba. Muka roƙi 'yan uwa cewa su sanya jarinsu a ciki domin a kammala wannan aiki. To alhamdulillahi, da yawa daga cikin 'yan uwa sun amsa wannan roƙo namu, kuma sun bayar da taimako kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Wani bawan Allah ma shi gaba ɗaya ce kantocin gaba ɗaya ma zai yi. Kuma haka har abin nan ta kanta studio ɗin, wato shi kansa ɗakin ɗaukan karatuttukan, shi ma an samu wato gwaggwaɓan taimako wanda za a yi ayyuka da yawa, ko da ba iya gamawa shi gaba ɗaya ba, to amma an samu abin da za a iya kaiwa zuwa ga wani gaci mai nisa ƙwarai da gaske a cikin aikin. Domin bayan taimakon kantocin littafai da muka samu, to kuma haka yanzu muna da wajen miliyan 100 ba miliyan 2. A yadda al'ummarmu take son alkhairi, ina ga miliyan 200 ɗin ma ko 300 duk wannan ba zai gagara ba. A yadda na ga mutane suna rububi wajen su kawo gudunmawarsu, kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa, Inda za mu bar ƙofar a buɗe haka nan ai ta kawowa, to ina ganin nan da 'yan makonni za mu ce mun haɗa miliyan 200 ɗin ma. To amma zuwa yanzu dai muna da miliyan 200 da 150, da kuma muna ga za su yi mana aiki masu yawan gaske a cikin harkar shi kansa studio ɗin. Muna addu'a ga waɗanda suka taimaka mana, Allah subhanahu wataala ya taimaka musu. Yadda suka ba wa Allah subhanahu wataala rance mai kyau, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su gwaggwaban sakamakon da ya musu alkawari. Allah subhanahu wataala ya yalwata musu dukiyarsu, Ubangiji ya sa musu albarka a cikin jarinsu. Allah subhanahu wataala ya kaɗe musu dukkan wasu fitintunu. Allah ya albarkaci rayuwarsu da ta zurriyarsu, ya gafarta wa magabatansu. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Waɗanda suke da niyyar taimakawa ba su samu damar taimakawa ba, su ma Allah subhanahu wataala ya ba su lada. Waɗanda suke so su taimaka, Allah ya hore musu abin da za su taimaka. Ubangiji subhanahu wataala ya tara mu gaba ɗaya cikin ladan. Za mu ci gaba da karatu inda muka mu tashi akan aya ta 181, wacce mun fara tafsirin ta lokaci yayi, abin da ya rage a cikin tafsirin ta kaɗan ne. Sai mu ci gaba da karatu a cikin aya ta 182 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce faman baddalahu, wanda ya canza wasiya, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji wasiyar yadda take, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to kawai laifin yana kan waɗanda suke canza wasiyar. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma mai gani, mai masani ne. Mun yi magana akan canza wasiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi adalci wajen wasiya, sannan kuma ya yi gargaɗi akan canza wasiya. Ya zama na canza wasiya bayan mai wasiya ya yi wasiya ga waɗanda ya ma wasiya babban laifi ne a wurin Allah. Ubangiji ya yi gargaɗi, ya tsoratar da cewa yana ji ga dukkan wani wanda zai yi wata magana, kuma ya san abin da duk mai masu wasiya suka bar wasiyarsa, sannan kuma yana masani ne game da abin da shi wanda aka bar wa wasiyar ya yi da wannan wasiyar, ya zartar da ita yadda ya kamata ko ya yi wasa da ita, ko ya ƙara ko ya rage. A cikin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da wasiya wanda ba mu faɗa ba, shine mutumin da ya mutu fuji'atan, wato ya mutu mautul fuja, kwatsam haka kawai ba tare da ɗaukan wani lokaci yana rashin lafiya ba, ya wayi gari ya mutu. To idan ya kasance yana ya bar dukiya, to mustahabbi ne ga wanda yake da haƙƙi cikin wannan dukiya, wato wanda yake da gado a cikin wannan dukiya, ya iya ɗaukan wani abu na cikin dukiyar ya yi masa wani aikin alkhairi da shi. Wannan mustahabbi ne, ya ɗauki wani abu ba tare da ya cutar da sauran magada ba, kuma kada abin ya wuce sulusi, kada ya haura sulusi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Urwa da ya ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna ummi ftulitat nafsuha, ce mahaifiyata Allah ya karɓi ranta bagatatan, ba zato ba tsammani. Wa azunnuha law takallamat sasaddaqat, amma ina tsammanin da ta samu damar yin magana, wato da ta samu damar barin wata wasiya, to da ta yi wasiya a mata sadaka. Fa hal laha ajrun in tasaddaqtu alaiha ko in tasaddaqtu anha, shin za ta samu lada idan na yi sadakar a madadinta?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, wato za ta samu lada. Hakanan Abu Dawud ya fitar a cikin littafinsa Sunan, hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa Al-As ibn Wa'il, wato shine kakansa, kakan mahaifin Amr, Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, ke cewa yayi wasiyar da a ‘yanta masa bayi 100. Sai ɗansa Hisham ibn al-As sai ya ‘yanta bayi 50. Sai ɗaya ɗan nasa shine Amr ibn al-As sai ya yi nufin shi kuma zai ‘yanta masa sauran 50 ɗin da suka rage. Sai ya ce to amma ba zan yi ba sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Rasulallah, inna abi ausa bi itqi mi'ati raqaba, mahaifina yayi wasiyar ‘yanta masa bayi 100, wa inna Hishaman a'taqa anhu 50, dan uwana Hisham ya ‘yanta masa bayi 50, wa baqiyat alaihi 50 raqaba, amma sauran bayi 50 sun yi saura ba a yanta masa ba. Afa a'tiqu anhu, ci na iya yanta masa waɗannan sauran 50 ɗin? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana musliman fa a'taqtum anhu aw tasaddaqtum anhu aw hajjtum anhu balaghahu dhalik. Annabi ya ce da a ce musulmi ne, kun san Al-As ibn Wa'il bai mutu yana musulmi ba, ya mutu bisa kafircinsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Amr ibn al-As, wato ɗansa Amr, yake ce masa da a ce musulmi ne kuka yanta masa ko kuka yi sadaka a madadinsa ko kuka yi hajji a madadinsa, to ladan wannan zai iske shi. Wato kaga ashe idan mutum musulmi ne ɗansa ya ba da sadaka ko ya ɗauki wani abu daga cikin dukiya bayan rasuwarsa ya yi masa, to wannan zai iske shi. Wannan shine maganar Shafi'i fil qadim, inda har yake cewa wa bi hadha na'khudh, da wannan ne zamu muke riko. Kuma yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yanta bawa a madadin ɗan uwanta wanda ya rasu ba tare da yayi wasiya ba, sai ta yanta bawa a madadinsa. Haka mustahabbi ne, amma da yadda ba zai cutar da magada ba. Allah subhanahu wata'ala ce faman khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron karkacewa daga mai wasiya, wato bisa kuskure, au ithman ko zalunci da gangan, fa aslaha bainahum, sai yayi sulhu a tsakaninsu, fala ithma alaihi, to babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan shi ma wani hukunci ne da aka kawo shi bayan hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata na haramcin canza wasiya, kamar yadda ya yi umarni da a yi adalci, ya yi umarni da a yi adalci a wajen yin wasiya, alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Ya yi umarni cewa in za a yi wasiya, a yi wasiya nan da adalci. Sannan kuma ya zo ya yi bayanin hukuncin haramta canza wasiya yayin da mai ita ya yi ta bisa adalci. To sai kuma yanzu sai ya biyo baya kuma da wani hukunci wanda shi ma ke da alaka da wannan, shine idan wani yayi wasiya ba bisa adalcin ba, to ya halatta a canza ta. Wato da aka ce ai wasiya da adalci, sai aka ce to in aka yi wasiya da adalci haramun ne wani ya canza ta. To bayan an yi maganar haramcin canza wasiya, sai kuma aka yi maganar halaccin canza wasiya idan ya kasance an yi ta ba bisa adalci ba. To wannan izini ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayar na canza wasiyar da aka yi ta ba bisa adalci ba, ta hanyar mai wato wani ya shiga tsakani ya kawo sulhu tsakanin wanda ya yi wasiya da waɗanda aka yi wasiya da wanda aka yi wa wasiya ɗin. Idan mutum ya yi wasiya bai daidaita, wato cikin wasiyarsa akwai waɗanda suka cancanta a yi musu wasiya, ko wani wanda ya cancanta a yi masa wasiya sai bai masa ba, ya yi ma kuma wanda bai cancanta yi wasiya ba, ko ku a'a ya ƙara ma wani wanda shi ba shi ya kamata a ƙara wa wato kasansa ba, wancan kuma ya rage masa. Wato ga wasu waɗanda watakila kuma daidai suke a matsayi, sai ya ba wa wani da yawa, wani kuma ya ba shi kaɗan. Wato aka samu dai jauru, wato aka samu karkacewa a cikin wannan wasiya. Ko dai Daga ko dai bisa kuskure, wato yayi ba tare da ya ankara ba cewa wane da yawa wasiya ai watakila ma yana da wadata, yana da abin da zai wato yake rufe asirinsa da shi, wane kuma bai da shi, amma ya yi wa wannan da yake da wadata wasiya, wanda kuma bai da shi ya manta da shi. Ya yi haka watakila bisa kuskure ko kuma a bisa zalunci, watakila akwai 'yar tsama tsakaninsu, saboda haka da ya tashi yin wasiya sai ya manta da shi, alhalin kuma ya cancanta ya masa wasiya saboda kusancinsa da shi. Wancan kuma da yawa wasiyar watakila ma bai kai wannan cancanta ba, ko dai saboda wadatarsa ko kuma saboda bai da kusanci ma da shi kamar wannan. To kaga aka samu wannan, to wanda aka barwa wasiyar yana da dama ko da bayan mutuwar wancan ne ya canza wasiyar, duk da an ce kada a canza, fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna. To wani an yi masa izini cewa zai iya canza wasiyar, wanda ba a bashi ba kuma ya cancanta a bashi ya bashi, wanda aka bashi fiye da yadda ya cancanta a bashi ya rage masa, waɗanda ya kamata a daidaita su aka fifita wani ɗaya a kansu, ɗaya a cikinsu, to ya dawo ya daidaita su, wato yayi abin da dai kowanne zai ji cewa an kyauta masa. Shine ma'anar fa aslaha bainahum din, yayi sulhu tsakaninsu. Sulhu shine gyarawa, wato kalmar sulhu aslaha an samu ta daga al-islah. Al-islah shine ka gyara wani abin da ya ɓaci. To da al'amarin wasiyar ya ɓaci saboda an nuna son kai ko kuma an yi abin ba daidai ba bisa rashin sani ko bisa zalunci, to sai ya zo sai ya gyara tsakaninsu, ya daidaita abubuwan yadda ya kamata. To kaga wannan shine ake kira as-sulhu ko kuma al-islah. To shine Allah subhanahu wataala ce fa aslaha bainahum fala isma alai. Ce faman khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron karkacewa. A tsoro anan ana nufin wato yayi zaton cewa za a samu cutarwa a cikin wannan wasiya. An kirawo zato a nan da tsoro saboda zato ne na abin da zai cutar. Duk abin da kuma ke zaton zai cutar, to akwai ma'anar tsoro a ciki. Abu ne kake zaton in ya tafi a haka zai cutar, to akwai wani nau'i na tsoro a ciki. To shi yasa aka kirawo zaton a nan da ma'anar tsoro. An khafa, wanda ya ji tsoro, wanda ya yi zaton idan aka bar wasiyar a yadda take to za ta cutar da wani wanda kuma bai kamata a cutar da shi ba. Fa aslaha bainahum, yayi sulhu tsakaninsu. Wannan shi yake nuna maka girman sha'anin wasiya, ta yadda ko da an samu karkacewa a cikin wannan wasiya, an samu ba daidai ba, gyara wannan kuskuren yana buƙatar izini. Shi yasa har Allah ya bada izini akai. Ashe kaga canza wasiya wani al'amari ne mai girman gaske. Bai halatta mutum yayi gaban kansa ya canza wasiyar wanda ya wasiya ba ba tare da wani dalili ba. Tunda har idan ya kasance wasiyar da aka yi ta da zalunci ko aka yi ta da karkacewa da rashin daidaito a cikinta, Allah ya buƙaci ya ba da izini don a canza ta, to ina kuma ga wacce an yi ta daidai wani ya zo ce zai canza ta? Kaga abin ba zai yiwu ba. Kuma idan har an yi haka to ana da laifi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da izini a yi wannan canjin, sai ya ce fala isma alaihi, in yi haka babu laifi a gare, babu laifi a kansa wannan canjin da yayi. So haka da aka hana canji, to ba kowane canji ne aka hana ba. Akwai inda canjin ana buƙatar a yi shi, kuma yin sa ma shine daidai. Idan mutum ya yi ba kawai ba shi da laifi ba ma, yana da ladan ya yi sulhu, ya daidaita tsakanin wato ‘yan uwa magada. Domin idan ba a yi haka ba to ana iya samun wata ɓaraka wacce za ta shafi zumunci, kuma abin ya ɗore har abada, ba a kansu ba ma har akan ‘ya'yansu da jikokinsu. Saboda ka shiga tsakani ya kawo gyara, babu shakka wani aikin alkhairi ne babba da zai samu lada a kansa. Allah ce inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan ishara ce zuwa ga cewa mutum ya zartar da wasiyar masu wasiya yadda take ba tare da ya canza musu ba. A musin ƙira'a biyu ce, akwai musin ismu fa'il ne na ausa, ausa ismu fa'il ɗinsa shine musin. Akwai muwassin, ƙira'ar Abubakar da Hamza, ƙira'ar Abubakar an Asim da kuma Hamza da Kisa'i da Yaqub da Khalaf. Muwassin da zama na ismu fa'il ne na wassa, kalmar wassa. To wannan shine abin da ya rage a cikin hukunce-hukuncen wasiya wanda bamu ambata ba. Mu je zuwa aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, la'allakum kwa samu tsoron Allah. Ayyaman ma'dudat, a cikin wasu kwanaki ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, to duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko yana bisa halin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to sai ya rama a wasu kwanakin daban. Wa alal ladina yutiqunahu, hakanan ga waɗanda ko akan waɗanda suke yin sa da wahala, fidyatun ta'amu miskin, to su ciyar da su ba da fidya, shine ciyar da miskini mabukaci. Faman tatawwa'a khairan, duk wanda yayi ƙarin aikin alkhairi, aiki wato yayi ƙarin aiki na alkhairi, fa huwa khairul lahu, to wannan shine mafi alkhairi gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, kuma ku yi azumin nan shine alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun san haka. Wannan shi ma wani hukunci ne babba daga cikin hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma wannan al'umma. Wato wannan asal ne daga cikin usul na ibada, na ibadu da Allah ya shar'anta wannan al'umma, shine azumi, wanda Ubangiji ya shar'anta ma wannan al'umma azumi domin tsarkake zukatan wannan al'umma, a tsarkake su, a saba musu da wani abu wanda zai kai su zuwa ga samun wata ɗaukaka cikin ɗabi'unsu da halayensu, su tashi daga ɗabi'u irin na dabba su koma ɗabi'u irin na mala'iku, zama sun samu tsarkakar zuciya. Kuma ta hanyar ta wannan ibada al'umma za ta samu gyaruwa a ɗaiɗaikunta da kuma a dunƙule, domin idan aka samu gyaruwar al'umma a ɗaiɗaiku, to an samu gyaruwar al'ummar a cure gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Aka kirawo muminai da sunan muminai domin a ƙara nuna, don a nuna musu muhimmancin abin da za a karantar da su. Shi yasa aka kirawo su da sunan imani, kuma a nuna musu cewa abin nan da za a karantar da su ko za a umarce su da shi wani abu ne da zai haɓaka musu imaninsu, wato wani abu ne da yake cikin, wato ɓangare ne na imaninsu. Idan sun yi to imaninsu ne ya cika, ya samu haɓaka. Don haka aka kira su da wannan suna na muminai domin nuna musu muhimmancin abin da za a kira su gare shi. Sannan kuma kasancewar muminai su ne mukhatabuna bi furu'i shari'ati fi dunya. A nan a duniya muminai ne ake kira a ce ku yi kaza, ku yi kaza na shari'a, banda wanda ba mumini ba. Wanda ba mumini ba shi sai a lahira Allah subhanahu wataala zai ce baka yi kaza ba, baka yi kaza ba cikin abubuwan da muminai suka yi a nan duniya, don a ƙara masa azaba akan wannan. Kamar yadda Allah yake cewa game da kafirai, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Allah ce ya aka me ya shigar da ku cikin wuta, wutar jahannama, wutar saqar? Sai suka ce ba mu zan cikin masu sallah ba. Da cewa a nan duniya wanda ba musulmi ba ba a buƙatar sai ya sallah, sai abinda ake buƙatar sai ya yi shine ya imani, ya karɓi tauhidi. In ya so bayan ya karɓi tauhidi sannan a biyo masa da batun sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya tura shi zuwa ga Yaman, wanda a can akwai Yahudawa, su ne ahlul kitabi din da ake nufi a hadisin. Ce fa innaka ta'ti qauman ahlul kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, fa innahum ajabuka lidhalika ko ata'uka lidhalika fa akhbirhum anna Allah farada alaihim khamsa salawat. Kaga ce Ya zan farkon abin da zaka kirawo su gare shi shine tauhidi, su kaɗaita Allah, su yarda Allah shi kaɗai ne abin bauta. Idan sun ansa wannan kiran naka, sun yarda cewa Allah shi kaɗai ne za a bautawa, ba za a bautawa wani ba shi ba, to sai ka gaya musu to kuma Allah ya farlanta muku salloli biyar da za ku yi a yininku da darenku. In sun karɓi wannan sai gaya musu to kuma Allah ya farlanta muku azumi, haka dai har zuwa ƙarshen sauran rukunan musulunci. Sauraka kaga sauran rukunan musulunci suna tahowa ne bayan tauhidi. Saboda a duniya farko abin da ake neman wanda ba musulmi ba ya karɓa shine tauhidi. Kowane sharaɗi zai kawo kafin karɓar tauhidi ɗin, to ka karɓi sharaɗin nasa. Inda a ce zai ce shi zai shiga musuluncinka amma ba zai bar shan burkutu ba, ya yadda zai shiga musulunci amma gaskiya ba zai iya barin shan burkutu ba, to ka ce ka yadda ya zo ya musuluncin, ya karɓi kalmar shahada ya je sha burkutunsa. Wata rana za ka gan shi ya zubar da burkutun. Sahabbai sanda suka fara karɓar musulunci ai suna shan burkutun, daga baya suka zo suka Allah ce fa hal antum muntahun, duk suka watsar. Ana sai ce sai ya ga titunan Madina sun cika da giya. So saboda haka a bashi kalmar shahada, kada ka tirje ka ce to za ka karɓi musulunci amma fa a musulunci wajibi ne a yi ma kaciya. Saboda haka akan kaciyan nan ka hana shi shiga musulunci. In ya ce shi ba zai ba sai ka ci ba matsala, shiga musuluncin dai. Wata rana shi da kansa zai sha'awar ya ɗabbaka koyarwa musulunci yayin da musulunci ya shiga zuciyarsa. Don haka kafirai a nan duniya ba a fuskantar su, ba a fuskantar musu da umarni na furu'a na shari'a, sai dai usul shine aqida. To don haka shi yasa a nan Allah sai ya kirawo mu'mine kadai, bai ce ayyuhan nasu ba, saboda su kadai ne ake farlanta azumin banda wanda ba su ba. Allah ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Kalmar kutiba kamar da muka yi bayani a baya inda muka yi fassara kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, cewa kutiba tana nufin an farlanta maka, an wajabta maka. As-siyam shine azumi. Azumi abin da ake nufi da azumi shine mutum ya bar ci da sha da sha'awarsa da niyyar ibada daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wato wanda shine azumi, mutum ya bar ci da sha da sha'awa, ya kaurace ci da sha da sha'awa da niyyar ibada. Wato ya zama na biniyatit taqarrub ila Allah, yana da niyyar kusantar Allah ne. Inda zai bar ci da sha kawai dan ya riga teɓa, to kaga wannan ba da niyyar ibada yayi ba, wannan ba shi da ladan mai azumi. Ko da kuwa zai yi shi kamar yadda ake azumin, zai bar shi daga huɗu alfijir din ya ƙi ci ya ƙi sha, ya ƙi duk abin da ake wato mai azumi yake gujewa, duk ya guje musu har rana ta faɗi sannan ya ci. To inda bai yi da niyyar ibada ba to ba azumi yayi ba, wahala ya sha. Innamal a'malu binniyat, dukkan aiki baya tabbata sai da niyyarsa, sai niyyarsa ta samu sannan aiki zai tabbata. Shi yasa ake cewa bi niyyatit taqarrub ila Allah, yayi da niyyar kusantar Allah subhanahu wataala. To wannan shine ake cewa azumi. Kalmar siyam a luga hakikanin abin da take nufi shine tana nufin barin ci da sha. Kalmar siyam a luga tana nufin barin ci da sha. A musulunci da ya zo sai ya ƙara wa ma'anar faɗi, shine hadda ƙauracewa sha'awa. Shi ma wannan yana daga cikin ma'anar da musulunci ne ya ƙara a cikin kalmar siyam da yadda aka santa a larabci. Kusan musulunci yana zuwa ɗauki kalma ce da aka santa kafin zuwa musulunci, laraba suna amfani da ita, ya ɗauke ta da wannan ma'anar amma ya ƙara mata wani abu cikin ma'anoninta, ya ƙara wata ma'ana, sai ta tashi daga wancan haƙiƙar lugawiya sai ta koma haƙiƙar shar'iyya. Sakamakon kalmar sala, kalmar sala tana nufin addu'a. Musulunci da ya zo sai ya ɗauki kalmar sala sai ya ƙara mata wasu ma'anoni wanda take nufin mutum ya tsaya da wata hai'a sananniya a wasu lokuta sanannu da niyyar bautar Allah. Saboda haka kalmar addu'a tana ciki, sannan bayan kalmar addu'a kuma akwai kalmar karatun Qur'ani, akwai tsayuwa, akwai ruku, akwai sujada, duk sun shiga ƙarƙashin cikin ma'anar kalmar sala. Saboda haka sai kalmar sai ta ƙara faɗaɗa. Wannan ita ce malamai suke cewa alhaqiqatu shar'iyya. Ma'anarta ta farko kuma alhaqiqatu lughawiyya, kamar kalmar az-zaka. Az-zaka a larabci tana nufin tsarkaka ko kuma tana nufin haɓaka. To musulunci da ya zo ya ɗauke kalmar az-zaka sai ya amfani da ita akan Mutum da yake da wadata, kuɗin suka kai nisabi, wato suka kai wani gwargwado da musulunci ya yanka, ce to zai fitar da kuma wani gwargwado daga cikin wannan dukiya ya ba wa talaka bayan shekara ta zagayo. To kaga kalmar ita ce aka ɗauka, to amma kuma ma'anar tsarkaka ɗin da haɓaka ɗin duk tana ciki, domin in yayi haka Allah zai tsarkake dukiyarsa daga datti na abubuwan da za su iya shigowa ko ya sani ko bai sani ba, na rashin gaskiya, na ƙarya da waye da waye da za su shiga cikin dukiyarsa. Wannan zakka ɗin ta tsarkake masa, sannan kuma a dalilin wannan zakka ɗin Allah zai haɓaka dukiyarsa ta ƙara yawaita. Don haka ga ma'anar luga ɗin ta shigo cikin ma'ana ta shari'a ɗin. Don haka a musulunci aka ce asiyam ana nufin waɗannan ma'anonin duka, ƙauracewa ci da sha da sha'awa, wannan shi ake. Haka da a ce mutum zai ƙaurace ma wani nau'i na abinci ba duka ba, ko ya ƙaurace wani nau'i na abin sha, to kaga wannan ba za ka kira shi azumi mai azumi ba. Inda zai ci wani ya bar wani, wannan ba azumi yayi ba. Allah ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, aka sa alif da lam a cikin kalmar as-siyamu din. Wannan ta'rif ne lil ahdi dhihni, an wajabta muku jinsin azumin da kuka sani. A lokacin da ayat ta sauka, waɗanda Allah yake magana da su su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sun san wani abu azumi, don haka wannan abin da kuka sani an wajabta muku shi yanzu, ba wai wani abu ne da baku san shi ba yanzu a yi muku bayanin sa. Larabawa tun a jahiliya sun san azumi, saboda sun san Yahudu da Nasara suna azumi, suna azumtar ranar Ashura, suna yin azumi ranar Ashura. Saboda haka Laraba sun san jinsin azumi, ko da kuwa bai cika dukkan sharuɗan azumin da musulunci ya zo, amma dai sun san barin ci da sha na wani lokaci, tun daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Sun san akwai wannan a tare da Yahudu da kuma Nasara, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa kana yawmu Ashura tasumuhu Quraishun fil jahiliya, fa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Rana Ashura Quraishawa suna azumta sa a jahiliya, to tun kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Quraishawa suna yin azumi ranar 10 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana azumin. To sai kuwa shi hadisi kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi Abdullahi dan Abbas, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lamma qadima al-madinata wajadahum yasumuna yawman. Da Annabi ya zo Madina sai ya samu Yahudu suna azumi wata rana guda ɗaya, wato ita ce ranar Ashura, 10 ga watan Al-Muharram. Sai ya tambaye su game da wannan, wace rana ce suke wannan azumi a cikinta, me yasa suke azumtar wannan ranar? Sai suka ce hadha yawmun azim wa huwa yawmun najja Allahu Musa wa qaumahu wa aghraqa ala fir'aun. Ce wannan ita ce ranar da Allah subhanahu wataala ya tsirar da Musa da mutanensa, ya kuma nutsar da wato Fir'auna da jama'arsa a ruwa. Fasama Musa shukran lillah, haka annabi Musa alayhi salam yayi azumin wannan ranar don godiya ga Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan daga wajen sai ya ce ana aula bi Musa, ko kuma nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancantar annabi Musa alaihi salam. Don haka annabi ya azumce shi, ya kuma yi umarni mutane su azumce shi. To gashi can mun ji hadisin Aisha wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari, tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na azumtar Ashura a Makka. Gashi kuma ana yana tambayar su, akwai waɗanda suke sukan azumin Ashura suna cewa ga hadisan ma naku sun yi karo, wani gun sun ce annabi ya yi a Makka, wani gun kuma sun ce sai da ya zo Madina ne ya san ma ana yi. To kaga wannan duk jahilci ne da rashin fahimtar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mummunan abin da su'ul qasdi. Domin su'ul qasdi ya samu zuciya, to a nan ne jahilci ya fi fitowa baro baro. Daman can akwai mummunar manufa, ana so a soki abin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a nan ba yana so ya san asalin azumin ba ne, yana tambayar su ne game da me yasa suke azumtarsa. An gane ko? Dalilin azumtarsa ya tambaye su, ba sanin azumin ba. An fahimta? Dama ya san azumin, amma me yasa su suke yi? Shine tambayar da yayi. Don haka su'al ne an maqsid al-yahud min sawmihi la li ma'rifati asli sawmihi. Ba yana son ya san asalin azumin ba ne, yana azumtarsa. To amma su da suke yi, Annabi ya same su, mun san a Makka ba Yahudu. Wanda ce to dan me bai tambaye su tun a Makka ba? A Makka ba Yahudawa. Ku gaya masa a Makka ba Yahudawa. Ku gaya masa a Makka ba Yahudawa. Saboda a Yahuda a Madina suke. To haka da ya zo ya samu damar yanzu ya musu tambaya, me yasa kuke azumin wannan ranar? Suka faɗi gashi dalilin da yasa suke azumtar sa. Annabi ce to ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. A lokacin da Ramadan Allah ya farlanta azumin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa mutanensa, faman sha'a sama yawma Ashura wa man sha'a lam yasum. Wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda ya zama ya bar sa. Wato da can Annabi ya farlanta azumtar wannan ranar. Za mu yi magana akan matakai wato da aka bi, zango zango da aka bi na farlanta azumi. Za mu yi magana shi nan gaba. Don haka kaga azumin Ashura wajabcinsa ya tabbata da sunna. Sunna ce ta nuna wajabcinsa a lokacin da ya wajaba. Sannan kuma Alkur'ani ya shafe wajabcin yayin da Allah ya farlanta musu wannan azumi na Ramadan. Annabi ya ce to shikenan, daga yanzu ga naku na wajibi, wanda ya ga dama ya azumce shi, wanda ya ga dama ya azumci watan ranar Ashura, wanda kuma ya ga dama ya bari. Allah ce kama kutiba ala alladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku. Anan tashbih kwatance ne da Allah subhanahu wataala yake yi fi asli mahiyati sawm, wato a yadda suke azumi ya zama wajibi su yi azumi, kuma ya zama wajibi ku yi azumi. Ba wai ana kwatancen irin azuminmu da irin nasu ba ne, ba a ce ana nufin ku yi azumi irin na Yahudawa ba ko ku yi azumi irin na Nasara. A'a, ana mana kwatancen yadda ya zama wajibi su yi azumi, kuma haka ya zama wajibi ku yi azumi. An gane ko? Shi tashbihi kwatance a larabci ko ma a koma wani yare, idan an samu wani ɓangare da aka samu kamanceceniya tsakanin ɓangarorin biyu da ake kwatance da su, to shikenan ana iya kulla wannan kwatance, ba sai an samu al-mushaba fi jami'il wujuh ba. An samu fi ba'd al-wujuh cewa na zaki ne, abin da kawai yasa ka kwatanta shi da zaki shine jarumtarsa, amma kafarsa ta zaki irin ta zaki ce, kansa irin na zaki ne, idansa irin na zaki ne, shi ma nama yake ci na mutane ko kaga duk ba haka ba ne. Kawai da aka samu ya samu wato yayi kama da zaki wajen jarumta, kawai sai ka ce ai wani zaki ne. An gane ko? Shi yasa aka ce wani toran giwa ne, amma ka kalle shi ka kalli giwa kuma sai ka ga ai da bambanci. To wannan shine kama kutiba ala alladhina min qablikum, saboda ya zama wajibi akan su kuma sai ya zama wajibi akan ku. Abinda dai muka tabbatar da shi shine a azumin da aka farlanta wa al'ummomin da suka gabata ya ƙunshi shi ma ya ƙunshi rashin wato barin ci da sha, domin bai yiwuwa a ce an samu azumi tare da ci ko da sha. Dole in aka ce akwai azumi to dole a bar ci a bar sha. Wannan abu ne da ba mu shakka akan cewa azuminmu ya yi tarayya da nasu anan. Yadda aka ce mu bar ci da sha, su ma haka aka ce su bar ci da sha. To amma abin da nisantar kusantar mata fa, wannan yana buƙatar wani dalili. Shin su ma haka aka wajabta musu kamar yadda aka wajabta mana ko ko a'a? Babu wani dalili ƙarara da ya bayyana mana wannan. Amma an ruwaito daga Asbat, daga Suddi, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai masana tafsirin Alƙur'ani, yana cewa su ma an haramta musu kusantar matansu. Yace haka Nasara a yadda ya zo a ruwayar, wa haka za kana nasara ya sumu na fil Madina, haka nasara kamata ce haka za kana yahud, domin nasara babu nasara a Madina sai dai Yahudu. Shi haka Yahudawa suke yi a Madina, suna barin ci da sha da nisantar mata. To anan da Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suka gabace ku. Menene manufar wannan kwatancen? Allah na iya cewa an wajabta muku azumi don ku samu tsoron Allah, amma sai aka ƙara da cewa an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta al'ummomin da suka gabace ku. To akwai manufofi da suka sa Allah wato suka za iya fahimta daga ƙarƙashin wannan kwatancen. Na farko, don an nuna maka muhimmancin wannan ibadar da girman sha'aninta, domin Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta tun gabanin zuwan musulunci ga waɗanda suka gabaci musulmi, wato al'ummomin da suka gabace su. Sannan kuma ya dawo ya shar'anta ta ga musulmi su ma.
To ya shar'anta ma waɗanda suka gabaci musulmi azumi, su ma musulmi ya shar'anta musu azumi. To wannan yana nuna maka kenan abinda azumi ya ƙunsa wani abu ne da zai gyara ɗan adam tun a da can har zuwa yanzu. Kaga wannan yana nuna girman sha'aninsa. Azumi wata ibada ce da take gyara ɗan adam da daɗewa, kuma har yanzu ɗin tana gyara ɗan adam, shi yasa kuma aka ce ku yi wannan azumi. Sannan kuma yana nuna yawan ladanta, cewa wani abu ne mai lada. Don haka wannan zai ƙara tada, wato zai ƙara wa musulmi ƙaimi, ya ƙara musu himma wajen su ga sun kiyaye wannan ibada. Domin in har waɗanda suka gabace su suna yi, to kar su yadda waɗanda suka gabace su, al'ummomin da suka gabace su, su fi su da wani abu, a ce suna yin wani abu na ibada da su ba sa yi. To kaga wannan zai sa su zabura, su ma su ga cewa sun yi wannan. Sannan kuma kan mu manta, musulmi musamman lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ma yanzu, yatanafasuna fil ibadat, suna tserereniya, suna wato gasa wajen aikin ibada. Kowa yana so ya ga cewa yayi wani abu na ibada da zai wuce ɗan uwansa ko ya kamo ɗan uwansa. Kuna tunawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo taimako, Sayyidina Abubakar ya saba ka taimako mai yawa. Sayyidina Umar ya ce shi ma sai ya kamo shi. Sayyidina Umar ya raba dukiyarsa rabi ya kawo. Yana zaton cewa Sayyidina Abubakar ba zai wuce haka ba. Allah, Annabi ya tambaye shi, mai kabar wa iyalanka? Ya ce na bar musu kamar wannan. To bai na raba. Sai ga Sayyidina Abubakar niki niki da tashi dukiyar. Annabi ya tambaye shi, mai kabar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Sayyidina Abubakar ya ce kai, ba za a iya cimma ɗan dattijan nan ba, ba ya kamo shi ba. To kaga ya tanafasun. Wanda tunawa a hadisin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, yasumuna kama nusalli, yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah kamar yadda muke sallah, wato mun yi sallah su ma sun yi sallah, mun yi azumi su ma sun yi azumi. Ya ce sallah, salloli na nafilfilu, dama sallah ta farilla dan me ba za su yi ba, za su yi. To mun yi qiyamul layli su ma da su muke yi. An zo azumi, muna azumin Alhamis ɗinnan da Litinin ɗinnan da waye, su ma sai mu ga da su muke buɗe baki. Amma kuma ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da wani rara ta dukiyarsu. Wato mu anan mun rasa ya za mu yi mu kamo su. A shahid anan shine yadda sahabbai suke wato gasa a cikin aikin alheri. Wasu ba sa son wasu su wuce su. Kuna tuna Alis Suffa da suke zaune a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ba su da masauki a Madina. Suna ganin duk sanda aka zo neman taimako, mutane suna ta bada taimakon su, amma su ba sa da abin da za su bayar. Wannan ta sa su karka fita suna zuwa kasuwa suna dako, ba don kuma ba, saboda in an ce a ba da taimako su ma su ce ganawa, saboda kada a wuce su a nan. To kaga babu shakka idan ya kasance Yahudu kawai su suke azumi, musulmi ba sa azumi, to Yahudu za su yi ta musu alfahari cewa ku addinin namu ma ya fi naku, ku kuna azumi ne. To ba aka ce ku ma ku yi, kaga sun samu wani abin da za su fafata da Yahudawa. Saboda haka idan har Yahudawa suna yin azumin Ashura, musulmi suka zo suna yi, za su ce namu kuke kwaikwaya. Haka musulmi za su so su ma a farlanta musu nasu na kansu sabo, ba wai na Yahudu ba. Saboda haka su ma su yi nasu. To shi yasa Allah ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kuma yanzu ga naku kamar yadda aka ba wa waɗanda suka gabace su suka gabace ku nasu. Sannan manufa ta biyu, a kwatanta maka cewa waɗanda suka gabaci musulmi su ma an wajabta musu azumi. Wannan zai sa waɗanda aka musulmi da aka wajabta musu azumi su ga sauƙinsa, su ga cewa to ibada ce mai sauƙi, kan su ɗauka cewa ibada ce mai wahala, mai nauyin gaske. Domin duk sanda wani yake wani abu, in ka zo to za ka samu wato ƙarfin hali na ka kwaikwaye shi, saɓanin a ce kai ne farko wanda za a fara gwadawa a kanka. Amma in wani ya fara kaga yana ta yi ba kuma wata matsala, To kai ma za ka ji cewa to tunda har wane yayi zan yi. In ma wata wahala ce kaga ba kai kaɗai ne a ciki ba, ita ma tana zuwa maka da sauƙi. Kaga cewa unguwarku gaba ɗaya aka ɗauke wuta, ba ta gidanka ce kawai ta ɗauke, to sai ka ji da sauƙi. Amma ka leƙo layi kaga kowa da wuta tar, kai gidanka da duhu, fol ɗinku ya karye, to sai ka fi damuwa. Saboda ita musiba idza ammat khaffat, kamar in ta zanta kowa gamammiya ce, to sai ta zo da sauƙi a rai. Ce to abu ne ya zama ruwan dare, kowa ka gani fama da yake ciki kenan, amma ka kai kadai, ce to ni me na yi, ni kadai. To shi yasa Khansa a lokacin da aka kashe mata dan uwa Sakhar tana kokawa, take cewa yudhakkiruni tulu'u shamsi sakhran wa adhkuruhu li kulli ghurubi shamsi. Cike cewa laula kathratul bakina hawli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. Ke cewa ba dan yawan waɗanda suke kukan an kashe musu ƴan uwansu ba, ga su ina gani a kusa da ni, da na kashe kaina. Wato tana ganin ashe ba ita kaɗai ce abin ya faru gare ta ba, akwai wasu tare da ita. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna cewa wannan ka'idar ta samun sauƙi idan ka ga ba kai kaɗai ne a cikin musiba ba, tana karyewa ranar gobe kiyama, ba ta aiki, ba ta aiki. Allah ya ce walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Allah yake gaya wa kafirai cewa a yau ba zai amfane ku ba, tunda har kun yi zalunci, kasancewa ku kuna tarayya a cikin azaba, wannan ba zai amfane ku ba. Idan a duniya kuna samun sauƙi kasancewar gawa na gawa na gawa ne a cikin wannan bala'i, abin yana zuwa maka da sauƙi, to in an zo lahira mutum ya sa cikin wuta dan ya ga wasu tare da shi, wannan ba zai sa ya ji sauƙi ba, wannan ka'ida za ta karye. To sannan akwai fa'ida har ila yau ga wanda yake mushriki ba musulmi ba, ya zo shiga musulunci a ce akwai azumi, ya riƙa ganin abin yana da nauyi, ko kuma wanda ya shigo musulunci bai jima da shiga ba, a ce masa ai nan da wata ɗaya za a fara azumi, azumin nan kuma za ka daina ci da sha ne tun daga fuduwa alfijar har zuwa ya riƙa jin abin da nauyi, sai a ce a to ai ba mu kaɗai ba, al'ummomin da suka gabata ma duk sun yi ta yin haka, za ka kaka ɗauka abin wani abu ne mai wahala, ba mu kaɗai ba, kama kutiba alal ladina min qablikum. To shi yasa a gaba Allah ya ƙara ragewa abin kakkaji shi, ya ce ayyaman ma'dudat, ce ƴan kwanaki ne kaɗan. Sannan manufa ta uku da ke cikin wannan kwatance kama kutiba alal ladina min qablikum, akwai ƙara zaburarwa ga musulmi su tsaya su ga sun yi wannan ibada, don kar su zama sun nuna gajiya wasu, gaza wasu, har al'ummomin da suka gabace su su zo su fi su. Domin idan ya kasance al'ummomin da suka gabace su sun tsaya sun yi wannan ibada, to ku dan me za ku kasa? Ku tashi ku yi wannan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum zai sa ku tashi ku ga cewa ku ba ku nuna kasawar ku ba. Wannan manufa ta huɗu, akwai kwadaitarwa da zaburarwa bisa ga wannan aiki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wannan al'umma, Allah subhanahu wataala ya sifanta wannan al'umma da cewa ita ce mafi alkhairin al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kun tabbata mafi alkhairin al'umma da aka taba fitarwa mutane. Wato ku ne al'umma da tafi kowace al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa, babu kamar ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, wanda Imam Ahmad ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum tufuna 70 umma antum khairuha wa akramuha ala Allah azza wa jalla. Ku ne cikon al'ummomi 70, ku ne cikon na 70, kuma ku ne mafi alkhairin waɗannan al'ummomi, kuma ku ne mafi karamci a gurin Allah. To idan ya kasance al'ummomin da ba su kai wannan al'umma ba daraja da girma a wajen Allah suna azumi, kaga ashe kina wannan al'umma mu ya kamata mu yi azumi, tunda har Allah ya gaya mana cewa kama kutiba alal ladzina min qablikum, ma'ana waɗanda suka gabace ku an wajabta musu kuma sun yi, to ku kuma kuna gaba da su a falala da daraja a gurin Allah, ashe mu ya kamata mu yi. Don haka kaga cikin wannan kwatance akwai jawo hankali da kwadaitarwa da zaburarwa kan wannan ibada. Sannan manufa ta biyar shine bayanin girman Wato haɗarin da ke cikin saba ma wannan umarni, saba wannan farilla da Ubangiji ya umarni da ita ta azumi. Domin Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa ya farlanta azumi ga al'ummomin da suka gabata, wanda suka gabaci wannan al'umma. Ita ma wannan al'umma ya zo ya farlanta mata wannan azumi. Yana nuna cewa idan ita wannan al'umma ta bar wannan aiki, to sai ta fi laifi a gurin Allah. Saboda idan aka ce ga wani babba, ga wanda bai kai shi ba, wanda bai kai shi ba yayi abin da aka sa shi, babban kuma ya ƙi, to sai ya fi zama mai laifi sama da a ce wannan ƙaramin ne. Saboda ya gwargwadon falalarka a gurin Allah, gwargwadon yadda Allah zai kama ka in ka masa laifi. An gane? Shi yasa laifin bayan Allah yake da girma a gurin Allah sama da laifin wanda bai kai su matsayi ba. Sai za ga annabawa suna jin tsoron wani abin da ya shafi wani kuskure kuskure, wani mantuwa, wani rafkanwa, ya kankanwa, sai suna nafsi nafsi, suna jin tsoro. Annabi Ibrahim alayhi salam, aka zo ga hadithul shafa'a, a je gurinsa ana neman ya yi ceto. Annabi Ibrahim shine mutum na biyu ko halitta ta biyu mai matsayi na biyu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Amma ya ce shi ba zai iya ba, ya yi ƙarya guda uku. In ka bibiya, in ka duba, sai ka ga cewa duk waɗannan abin da ya kira ƙarya ɗin, abin nan ta'arid ne ya yi, ba ƙarya ce ƙwaro-ƙwaro ba, ƙarya ce da musulunci ma ya halatta ta. To amma shi a matsayinsa yana ganin bai kamata ma a ce ya yi ta ba. Fa nazara nazaratan ila junub fa qala inni saqim. Suka ce ka zo mu tafi wajen abin nan, ya ce baya da lafiya, alhalin kuma lafiyar salau, dan ya kauce wa zuwa gurin bukukuwansu, da bukukuwansu bukukuwa ne na shirka da bautar wani Allah. Wannan ya ɗauke ta laifi wa Allah. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, ce wannan babban shi ya bige ƙananan. Daga baya to yayi ƙarya, ai ba shi ya bibbige, shi ne ya bibbige su. Sannan lokacin da sarkin Masar ke ƙoƙarin ƙwace masa mata, ya ce ‘yar uwarsa ce. To waɗannan sai kira su kazabat, ya kira su salasu kazabat, yake cewa ba zai iya ceto ba, wanda dukkaninsu ya yi su ne fillah, don kare addininsa da kare abin nan ɗinsa. Kun san ƙarya takan zama wajibi ma a wani lokaci, ba magana mustahabi, ta zama wajibi, wajibin ka yi ta ƙaryar. Yanzu wani mugu ya biyo wani da wuƙa ko da makami a guje, mutumin ne ya fada cikin wani gida, sai ga wannan mugu ya taho gaban ka yana huci, yana cewa ina yake, kaga ina ya shiga, ina ya shiga, kai kuma kaga ya shiga, sai ka gan shi, ka ce ban gan shi ba, ko kawai ka nuna masa wani lungu ka ce nan ya fita a guje. To a nan kai ba za ka ce ai ni mai gaskiya ba ne, ni gaskiya ba zai masa ƙarya ba. Kawai ka ce yana nan. In aka kashe shi kana ta yi tarayya cikin zunubi. Sau haka akwai inda ƙarya take zama ma wajibi. To mutanen ƙwarai idan suka yi laifi, mutane masu matsayi a gurin Allah in suka yi laifi, Allah yana abin nan, Allah subhanahu wataala yana gaya wa matan annabi, ya nisa annabi, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fayn. Wadda duk ta yi ba daidai ba daga cikinku, Allah ce duk wacce ta yi ba daidai daga cikinku ba sai an ninka mata azabar ta ninki biyu. Matan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wacce ta yi laifi, Allah ce sai ya ninka mata azabar ta. To haka nan alu baiti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duka, duk wanda ya laifi cikin su to za a ninka masa, kamar yadda Zainul Abidin yake faɗa. Duk wani wanda yake cikin ahalin gidan matan gidan annabi sallallahu, wanda yana nuna maka cewa matan annabi suna cikin ahlul baitihi, to za a ninka musu saboda mai, saboda girman matsayin su, saboda girman matsayin su. To haka nan kuma in suka yi aikin alkhairi, haka nan guri in ya zama mai falala ne, mai daraja ne, in ka yi mummunan aiki a cikinsa to za a ninka maka wato zunubin. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Wanda duk ya je ƙasa mai tsarki, Maka ko Madina, yayi nufin yayi fandara a ciki, ba wai yayi fandara ba, yayi nufin yurid, ba a magana wanda yayi, wanda zuciyar shi ta kulla masa cewa bari yayi sata, bari yayi sani, bari yayi wani laifi a ciki, To Allah ce sai mun ɗanɗana masa azaba. To ina ga wanda yayi? Ba inda aka ce in kayi niyya baka yi ba za a ɗanɗana maka azaba mai tsanani sai a wannan gurin, saboda falalar gurin. To haka nan zamani, lokuta su ma, idan lokaci mai daraja ne, ba dai yake kamar mutumin da zai laifi a lokacin azumi, ba daidai yake da wanda zai a bayan azumi. Dukkan su laifi ne, amma a cikin azumi tafi girma. To shi yasa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinsu da girmansu, idan ya kasance al'ummomin da suka gabata an wajabta musu wannan azumi kuma sun yi, ku da darajar ku da girman ku da matsayin ku a wurin Allah ku yi sakaci da wannan, to lalle akwai haɗari babba a ciki. Saboda kaga ashe a kwatancan akwai bayanin haɗarin, girman haɗarin da yake cikin wasa da sha'anin azumi. To wannan duk yana ƙarƙashin abin da Allah subhanahu wataala ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ga waɗanda suka gabace ku. Allah subhanahu wataala ƙarshe ce la'allakum tattaqun wa la'allakum ku samu taqwa. Za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.